Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke bayani dangance da abin da ya shafi sallah a aikace. Sabida kasancewar sallah abu ce mai mahimmanci, ya kamata mutum ya kiyaye ta, ya san kuma yadda ake yin ta. Shi yasa muke kawo bidiyoyi wanda suka shahe ta kusan wato fiye da ɗaya domin a fahimce ta kuma a ganta a aikace kamar yadda muke nunawa. Yanzu dai wannan abin da ya shafi tsayuwa, lokacin da kake tsaye ga yanda ya kamata ka kalli alƙibla kamin a yi kabbara kenan. Ƙahunka kuma sai ka daidaita su, su ma su kalli alƙibla. Idan mutum ya hito a nan zai zo ya ga lokacin da zai kabbara harama, ya zamo kanka yana kallon inda kake sujada. Sai ka ɗaga hannuwanka daidai kusan wato kafaɗunka ka kabbara harama kenan. Idan mutum ya wuce wurin aza hannuwan shi akan wato ƙirjin shi, zai yi wannan siffofi guda uku. Ga shi nan, wannan ya ɗora haka, wannan ko ya kama ya riƙa, wannan kuma ya ɗora haka kaɗan. To ga su dai nan yadda kuke ganin su a suwarkin ga hili zahiri. Wannan lokacin da kake cikin ruku'i ka damƙa hannuwanka akan gwiwanka, wannan kuma ko kuma ka ɗora su haka. Nan ko ka daddamƙe ka riƙe, nan kuma haka ga yadda za ka yi ruku'i. Kenan ruku'i ne suke nuni, ga shi nan. Ka daidaita tsakiya, kada ka yi sama ƙwarai ko ka yi ƙasa ƙwarai kamar yadda muka gan shi a wani bidiyon. Wannan ka damƙe hannuwanka akan gwiwa lokacin da kake cikin wato ruku'i. Sai a zo lokacin da za ka tai sujada, ga shi nan kenan za ka tai sujada kai tsaye ne, ba za ka wani zamna ba irin haka nan, kai tsaye daga tsaye sai ka yi sujada zuwa ƙasa kenan, ka kai hannuwanka ƙasa sannan ka kai gwiwanka sai ka yi sujada. Wannan yanda kake kasancewa cikin sujada, ƙafafuwanka suna haɗe kuma suna kallon alƙibla, hannuwanka sai ka buɗe su kuma ƙafafuwanka ka daidaita su haka, kada ka game hannuwanka kamar yadda wasu ke game su wuri ɗaya ko su kwanta sosai ƙasa. Ga yanda ya kamata mutum ya yi a cikin sallar shi cikin sujada. Wannan kuma ga shi yanda ake so ka kasance cikin sujada, goshinka ya kai ƙasa sosai, da goshi da hanci sai ka haɗa su duka, kada ka ɗage hancinka sama, a'a, da goshi da hanci duka ake sujada tare da su kenan, sai a kai su ƙasa lokaci ɗaya. To a taƙaice dai muna yi a gurguje sabida mu gani yadda abubuwan suke kenan ɗaya bayan ɗaya. Ga shi nan lokacin da kake tsakanin sujada da sujada ka yi zama irin wannan ko ka yi irin wannan a tsakanin sujada da sujada, amma a zaman tahiya ba za ka yi irin wannan ba wanda kake zamna saman ƙahonka. Kawai dai tsakanin sujada da sujada ne wannan. Sai mu zo abin da ya shahi tahiya, ga yanda ya kamata mutum yana kallon wurin sujada ya ɗaga ɗan yatsa shi hakan ga ya kalli gaba, nan kuma ya zama irin wannan. Ga kuma yanda ya kamata ya kasance yana cikin karatun tahiya ta farko ko ta ƙarshe kenan. Sai a zo tahiya ta ƙarshe, lokacin da za ka yi sallama za ka yi irin wannan zama a zama na ƙarshe kenan. Lokacin da za ka yi sallama sai ka kasance ka yi irin wannan zamakin, wato kana zamna ta gehenka kaɗan haka. Ga shi yadda kuke gani a aikace. To wannan dai duk hotuna ne da suke nuna sallah ingantatta kenan wadda ake yi mai kyau kenan. Tun daga tsayuwa, kabbara harama, aza hannuwa akan ƙirji, riƙe gwiwa lokacin da kake cikin ruku'i, daidaita ƙafafunka lokacin da kake cikin sujada da kuma daidaita hannuwanka, ka kuma aza goshinka da hancinka a ƙasa ka daidaita su. Sai ya zamo kuma lokacin da ka zo zaman tahiya ko tsakanin sujada da sujada kana iya irin wannan zaman. Idan ka zo zaman tahiya kuma za ka ɗaga ɗan yatsa ka ya kalli gaba kana ɗan motsa shi, sannan kuma kana kallon wurin sujadarka. Idan ka zo zaman tahiya na ƙarshe sai ka zamna ta gehe kuma kana wato karatun tahiya kin. Tahiya ta farko mutum zai karanta tahiya kuma ya salati annabi kenan. Shi kuma tahiya ta ƙarshe daga ita sai sallama, za ka yi tahiya ka yi salati annabi sannan ka yi addu'a wadda ake yi a ƙarshen sallah, wadda mutum zai yi ƙoƙari ya koye ta, ta cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, wadda wannan ƙarshen sallah ake yin ta kamin a yi sallama. Kana roƙon Allah ya kare ka daga azabar wuta, ya kare ka daga azabar kuma kabari da fitinar shi, ya kare ka daga kuma fitinar rayuwa da ta mutuwa, abin da zai zama maka fitina a rayuwarka da wanda zai zama maka fitina bayan mutuwarka. Sannan kana roƙon Allah kare ka daga fitinar Masihud Dajjal wanda zai zo a ƙarshen zamani, wanda kusan kowa yana da labari dangance da Dujal, zuwan Dujal kenan. Wannan sanannen abu ne, zai zo ƙarshen zamani. Wata fitina ce wadda kuma Allah zai jarrabi bayun shi da ita domin ya tace masu imani da wanda ba su da imani.
To wannan mun ga sallah ingantatta wadda ya kamata mutum ya a lokacin da yake sallah. Kurakurai kuma a cikin sallah ga su wanda muka kawo, wanda kuna gani wannan kuskure ne, wannan shine daidai lokacin da kake tsaye kenan. Wannan kuma kuskure ne ka lanƙwashe kana cikin sallah, wannan shi ya kamata ka yi lokacin da kake cikin sujada ka daidaita kenan. Wanga kuma ga tsayuwar da ya kamata ka yi, wato irin haka, wato wadda ya kamata ka yi lokacin da kake abun nan. Nan kun ga ka tsaya daidai lokacin da kake ruku'i, kada ka yi sama ƙwarai ko ka yi ƙasa ƙwarai. Wannan kuma ga aza hannuwanka a cikin wato saman ƙirji lokacin da kake tsaye kenan. Wannan kuma kuskuren da wasu suke yi suna cikin wato tsayuwa ta sallah sai su yi irin wannan tsayuwar, suna addu'a ko su riƙe hannuwa ko su irin wannan. Sannan kuma wannan tsayuwa ta game ƙafafu kuskure ce, wannan ita ce daidai ka tsaya daidai da kyau. Wannan ta buɗewa sosai kuskure ce, wannan ita ce daidai ke da ita da wa'annan. Wannan kuma lanƙwashewa ka yi ƙozo haka bai kamata ba, ka tsaya daidai irin haka ka yi tsaf. Wannan kuma ka kalli inda kake sujada kenan. To kuna ganin kurakurai da kuma abubuwan da ake cewa ba su kamata a yi ba. Wannan kuma ga yadda za ka yi lokacin da ka yi kabbara harama, kada ka matse su ga kunne irin haka, ka kuma yi ciki ka ɗan buɗe su haka, kuna gani lokacin da kabbara harama kenan. Sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Nan kuma kurakuran da wasu suke yi sai su aza ƙafa wata sama wata, ko kuma wanga ya ɗago kan shi yana kallon bayan shi. Ka gani bai aza goshin shi ba da kuma hancin shi. Wannan duk kurakurai ne da suke nuna a nan ƙasa. Wannan shine daidai kin ka aza goshinka da hancinka cikin sallah. Sai mu zo akan abun da wato wannan ka ɓangaren lokacin da aka iƙama ne mutane kamin a tada sallah, wani zai yi gudu yana gaugawa, wani da sauransu dai. Wannan dai za mu yi magana a kansu daga baya kamin ka zo masallaci, wato abun da bai kamata ka yi ba kenan, ka rugo da gudu kana gaugawa zakkuwa masallaci. Wanga kuma kun ga wato wasu ruku'i da wasu suke yi duk na kuskure ga sunan, ga wanda ya kamata na daidai nan, wato ka riƙe hannuwanka akan gwiwa ka tsaya tsakiya. Amma wanga duk sun yi sama ko suna wata wato wani abu dai wanda bai dace ba. Wannan mun gan shi daidai da kuskure. Wannan kurakurai ga sunan yadda kuke ganin su a haka, na zama da kuma aza ƙafafu wasu bisa wasu da sauransu dai da buɗe ƙafafu. Wannan shine daidai lokacin da kake cikin ruku'i da lokacin da kake tsayuwa da lokacin da kake cikin sujada. Duka wannan mai alama tsanwa ta daidai kenan, amma alamu na jajjaye kuskuren da mutane suke yi a cikin sallarsu. To kun ga dai abubuwan da muke nuna ga su nan, irin wannan kurakurai da daidai wurin sallah kenan. To wannan shine abubuwa a taƙaice wanda ya kamata mutane su lura da su lokacin da suke sallah, sabida ibada ce mai daraja, mai matsayi, mai ƙima, bai kamata mutum ya wasa da ita ba. Kun ga wannan wato yadda wasu suke yi da abubuwan da bai kamata ba, mutum ya kwance sosai ko ya wani ƙulli haka ga hannuwan shi ko kuma ya wata wasa. Kun ga wannan shine wato ake cewa ya kamanta kenan. Sai mu zo ga abubuwan da suka shahi a tsayuwa can daga baya kenan, irin wannan gashi nan misali tsayuwa a cikin sallah yadda kuke gani kurakuran da wasu suke yi da kuma daidai da wasu suke yi kenan. Sai ka lura da inda daidai suke domin kai ma ka yi ƙoƙarin kamantawa. Wannan yana gudu yana gaugawa zakkuwa ya samu jam'i. To kaga wannan duka an hana mutum irin wannan idan ya samu jam'i, ƙoƙarin tahowa cikin natsuwa kada ya gaugawa kenan. Wannan kun ga bai kamata mutum ya wannan ba. Kun ga ruku'i na daidai, wannan ruku'i na kurakurai, sai wani wanda ya yi wani kallon baya shi ma yake ya buɗe ƙahon shi. Wa'anga sun dona kansu duka dai gashi nan kurakurai da bai kamata a yi ba a cikin sallah. Ga daidai kin da ya kamata kai a cikin ruku'i, wannan kaya sama ƙwarai, wannan kaya ƙasa ƙwarai, wannan kuma tsakanin wai ɗagowa daga ruku'i yana addu'a, kaga kuskure ne. Ka ɗago daga ruku'i ka tsaya addu'a. Wannan shine daidai kin wannan wato kurakurai na ƙasa kenan, daga aza ƙafa wata akan wata ko yin kwance ƙasa kamar ka kwanta, wannan shine daidai a cikin sujada kin. To a gurguje muna dai so mu ida insha Allah. Kun ga wannan zuciyarka ka mai da hankali akan sallah ake nufi. Ka ɗaga hannunka daidai su kalli alƙibla lokacin kabbar harama. Wannan ka kalli lokacin da kake sallah, ka kalli wurin sujada ka nan ka ɗora hannuwanka kala irin wannan. Wato ba sakin hannu ake ba lokacin da ake cikin sallah kenan. Idan dai kana so kai koyi da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan zama na kuskure kenan, wannan zama na daidai a tsakanin sujada da sujada. Wannan dai su ne bayanai akan abin da ya shafi sallah.